Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, ke muku lale marhaban. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Musoma da maudu'i na farko, inda shirin ya duba irin ƙoƙarin da hukumar NDLEA ke yi wajen rage adadin masu shaye-shaye har ma da faɗan daba a jihar Nejan Najeriya. Ga dai ta bakin Adama Lami Yusuf, jami'a a ƙungiyar da ke yaƙi da shaye-shaye a garin Minna.
Da yawa daga cikin aikace-aikacenmu mun ta'allaka ne wajen zuwa makarantu, islamiyoyi da kuma coci, inda muke wayar ma al'umma da kai akan illan shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma amfanin zaman lafiya.
To dama ta koma gare ku masu saurare. Musoma da ra'ayin malama ta farko, fara ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Radio France, filin rayuwata. To a haƙiƙanin gaskiya maganan raguwan shaye-shaye a jihar Niger, to sai mu ce alhamdulillahi, muna murna. Arewa da ma nan kudanci muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarin raguwan shaye-shaye, kuma muna kira a nan, muna kuma fatan sauran gwamnonin jihohi su yi koyi da na jihar Neja.
Assalamu alaikum filin rayuwa, mai magana Baban Fatima Gadonasko Gangam, ƙarfafa mulki ta Shagari, Sokoto State, Najeriya. Gaskiya abin yabawa ne muka cewa har dai a ce ma waɗanda ba da ta kasance daƙile a Neja. Saboda Neja ni a ganau nake dangane da yan faɗan daba, kuma wasu ma shaye-shaye ne kawai, ba maganin ƙarfe, ba maganin komai, a kare mutum na shaye-shaye hankalin shi ya ɓace ya kama sare-saren yan uwansa. Don haka muna jinjina mata, kuma Allah ya taimake ta ta ci gaba da wannan ƙoƙari da ta kai na daƙile shaye-shaye da kawo ƙwayoyi haramtattu a cikin Najeriya.
Assalamu alaikum rayuwata, sunana Ibrahim mai wankin hula a garin Mai Gode a Kimba, jihar Niger. Yana da kyau ainihin mu iyayenmu da ƙannenmu da kuma warinanmu ya kasance duk wanda ke da ɗa a gaban shi riƙa sa mai ido, musamman mata da kuma maza, kuma a riƙa musu kyakkyawa addu'a. Ko da ka ga ɗanka ya shiga wani hali, to ka lallaɓe shi a hankali kuma ka riƙa mai kyakkyawa addu'a domin Allah ya shirya maka zuri'arka. Kuma sannan yana da kyau ainihin su masu unguwanni da sarakuna da dukkan wani mai ɗamara ya kasance yana ba da himma ainihin ga yakar ainihin shan miyagun ƙwayoyi, domin haƙiƙanin gaskiya ko a nan yankin da nake Allah kaɗai san iya waɗanda sanadin shan ƙwayoyi ya kasance suka rasa rayukansu. Da fatan Allah shirya zuri'a.
A cikin maudu'i na gaba, shirin ya mayar da hankali ne akan yadda ake ƙara samun ci gaba a karatun mata a yankunan karkara. Muka kuma dubi labarin Asiya Suleiman Ibrahim, matashiya ta farko da ta kammala karatun digiri a garin Falgore da ke karamar hukumar ta Goguwa a jihar Kano, Najeriya. Ga dai ta bakin ita kanta matashiyar Asiya Suleiman Ibrahim.
To da farko dai gaskiya na fara hangowa kaina nasarori daban-daban. Na daga ciki na fara hangowa kaina nasarar insha Allahu ina sa ran cewa insha Allahu zan tarbiyyanci 'ya'yana ta hanya ba gama garin hanya kamar mu inda ake a ƙauye ba. Kenan cewa ilimi na zai mun amfani ta wannan ɓangaren. Sannan kuma yarana ba za su tashi da ci baya irin na ƙauye ba, cewa ba su samu foundation mai kyau ba.
Koya kuke kallon wannan batu? Mai sauraronmu na gaba, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Radio Faransa International, sashen rayuwa ta, mai magana Salma Farisa Idris daga nan Najeriya a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi. Wannan ya nuna cewa al'ummarmu da ke jihar karkara, iyayenmu sun fahimta cewa boko ba sa hana aure, domin mafi yawanci abin da ake samun matsaloli ganin suke idan yara sun yi boko, musamman mata, ba za su yi aure ba ko kuma za su kangare musu ko makamantan haka. To alhamdulillah, kirana a nan shine don Allah iyayenmu da ke cikin karkara, don Allah su yi ƙoƙari su ba wa 'ya'yansu dama su yi ilimi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shirin rayuwata, Firdausi Ibrahim Na'ibawa ke magana a wannan lokaci. Gaskiya shirin rayuwata wannan batu ne mai mahimmanci gaskiya, tunda mu ma mun ga misali a inda muke, a yankin da muke, tunda guri ne wanda muna zaune kamar da a ce waɗanda su gurin karkararsu ce, to amma baƙi an riga an zo an mamaye gurin an zama ɗaya. To ganin zuwan baƙin nan, tunda su ma sun ga ba a zaune suke ba, suna karatu, to hakan ya sa 'ya'yansu ma suka shiga su ma karatun gadan-gadan suke gudanar da shi har zuwa mataki na digiri kamar yadda kika faɗa, saɓanin da.
Mai magana Alamin Kabir bayan dai a wutan matasa PRO na ƙungiyar Zumunta Media Forum, kuma dan ƙungiyar Muryar Matasan Afirka daga nan birnin Katsina. A yankunan mu gaskiya an samu mata na zuwa makaranta da dama sosai, sai dai fatan mu akwai marayu da sauransu wa'anda ma ko yunifom ba su da su kuma ba abin da za su ci. Gwamnati da ta taimaka ta maido da ba da abincin nan da ake wa 'yan firamare duk shekara kamar yadda gwamnatin shugaba Buhari ta yi. Na gode, Radio France.
Salamu alaikum filin rayuwa ta, mai magana Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ginan cikin garin Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. A hakikanin gaskiya ba a barin mata su yi wannan karatu mai zurfi. To amma za ka ga cewa yanzu dai idan ka je asibitoci haka, makarantu haka, dai wasu ofisoshi da dama, za ka ga cewa akwai buƙatar mata a wa'innan ofisoshi ɗin. To wannan wayar da kai da aka yi wa mutanen karkara watakila shine dalilin da yasa za ka ga cewa mata sun tsunduma. To fatan mu dai a ci gaba da wayar musu da kai ɗin kamar ƙungiyoyi masu zaman kansu wa'inda ya kamata da mazauna dai cikin unguwanni da katai haka da sauransu. Idan ana yin haka to za a kawo ƙarshen dukkanin dai buƙatar mata da ake a wasu wurare ɗin.
Rayuwata.
Sai maudu'i na ƙarshe inda shirin Rayuwata ya mayar da hankali akan bikin Kirismatin shekarar bana. Muka kuma ji ta bakin mata daga sassan ƙasashen duniya waɗanda suka bayyana ra'ayoyinsu tare da miƙa saƙon gaishe-gaishe ga irin nasu. Ga kaɗan daga cikin saƙonnin da muka samu.
Hi everyone! Barka da Kirsimeti da kuma murnan biki. Barkanku duka. I hope you're having a lovely Christmas celebration. My name is Tess from Benue State. I'm live here in London, United Kingdom. Shout out to the Duke friends na suna Kaduna, suna Benue. Ku ji daɗi kanku, barka da dukanku. Barka da Christmas. Merry Christmas!
Sunana Mrs. Balogun. Ni aka haife ni a Kano kuma na zama a Lagos yanzu. Mun gode wa Allah da komi da tsada. Mun ce mun sha, yara mu suna nan lafiya. Kuma na zon gaishe kowa, gaishe my brother na suna Kano, Alhaji Jima Anani. Happy Christmas and Happy New Year in advance.
To, ni ce Tanti Louise daga Tsibiri. To, a cikin sunan Yesu, ina gaida duka ikkilisiyoyi na Maraɗi da na Tsibiri da na karkara, duka inda masu kira bisa sunan Ubangiji suke, duka ina yi musu barka da wannan wata mai alheri mai albarka. In dai an ce Noel ta kama, alherin Allah yana son koma duka inda nashi suka kira bisa sunan shi. Kuma muna murna, muna jin daɗi duka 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 ina yi waɗanda ka ambata sunan Ubangiji duka ina musu kowa da kowa barka da Noel.
Sunana Ruth, na fito daga jihar ɗin Gombe, yanzu muna garin US, muna hidiman Christmas. Mun gode wa Allah da ya kama wannan ranan, gashi yanzu mun fito daga church, mun dawo gida, mun gama dafe-dafe, abokanaye sun zo, makwabta sun zo, tun da shike nan ana sanyi gaskiya a cikin ɗaki ake hidiman Christmas ɗin.
Merry Christmas and a Happy New Year in advance to everybody. Sunana Maryam Deborah Iyolu, ni 'yar Kebbi State ne, Zuru Local Government. Muna nan muna celebrating Christmas namu lafiya. Mun tashi da wuri mun fara abinci, mun zo mun dakata mun je coci, mun je mun yi addu'a.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai?
Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.